Al'amari na ƙara ɗaukar zafi game da rikicin jihar Kano kan zargin da ake wa shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Lawan Abubakar cewa malam ɗin ya yi kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. A shirin da ya gabata mun gabatar muku da yadda mataki na farko wannan muƙabala za ta kasance, shine yin shimfiɗa da gabatar da shawara ga gwamna wanda kwamitin shura zai yi. To yau kuma muna tafa da muhimman abubuwa guda biyu. Na ɗaya, ziyarar su Sheikh bin Usman Kano ofishin sakataren gwamnati, inda ya tabbatar da makasudin ziyarar. Ofishin ya kafa su a matsayin kwamiti wanda zai bincike akan karatukan malam, a ina ne tuhume-tuhume da aka jingina masa suke. Ba aikinsa ba ne yin hukunci, aikinsa shine yin bincike. Yana mai kira ga 'yan jihar Kano da su kwantar da hankali. Abu mafi kyau mu mayar da hankali akan abin da yake addaba ƙasarmu na matsalolin shaye-shaye, faɗin daba da sauransu, domin al'umma ta zauna lafiya. Muhimmin abu na biyu, jawabin barista Ishaq Adam Rijiyar Zaki, inda Sheikh ya zargi san kai ya fara shigowa tun daga adadin mutanen da aka sa a matsayin 'yan kwamitin shura. Mutum tara ne. Duka a cikin mutum taran uku ne kaɗai suke wakiltar Ahlus Sunna, yayin da guda shida suna wakiltar ɓangaren 'yan ɗariƙa ne. Ga wasu mutum biyu an ƙaro, adadin mutanen da ke wakiltar 'yan ɗariƙa mutum takwas ne, yayin da 'yan Ahlus Sunna mutum uku ke wakiltar su. A cewar barista, idan aka ce za a yi ƙuri'a za su rinjaye mu ta fuskar adadi. Abin da ake buƙata shine adadin ya zama daidai da daidai. Yana mai kira ga a yi adalci a cikin wannan lamari.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A yau zama muka yi wato ranar Asabar 5 ga watan Arrabi'u Thani 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da ainihin yau nawa ne ga wata? 27 ga watan Satumba. Mun zauna a nan ofishin sakataren gwamnatin jiha ƙarƙashin ƙaramin kwamiti da kwamitin shura na Kano ainihin ta kira saboda wannan matsala. To tambaya ta kuke akan me kenan? Kuna son ku ji me aka tattauna ne? To abin da zan ce da ku, ba ina maganan nan ko da yawun ita shura ba ne ko ƙaramin kwamiti, dan ba wakilta na aka yi in yi bayani ba. Kawai dai na fahimci tun da dai akwai buƙatar a ji wani abu kuma kun tambaye ni, kuma ni mai ruwa ne har da tsaki cikin al'amarin, to babu laifi a matsayin ku na 'yan jarida na gaya muku ɗan abin da ya faru, kuma ba wani abu na kauce na ƙa'ida ba. Shi ƙaramin kwamiti da aka kafa mu jiya, kwamiti ne na mutum, in ban mance ba, mutum 9 zuwa 10 ko 11. Ku je ku duba waɗannan ƙorafe-ƙorafen. Ƙorafe-ƙorafe ne ɗai-ɗai-ɗai har guda misali huɗu. An gane ko ka ce guda biyar. Duk guda huɗun suna tuhumar Malam Lawal da cewa ya ce kaza, ya ce kaza, ya ɓatanci ga Annabi, a'udhu billah. Sannan akwai kuma ainihin wato takarda ɗaya wanda yake ta ainihin raddi kan wannan ƙorafin da gangamin malaman sunna, kamar da takardar ta nuna, suke cewa duk abin da aka faɗa ɗin yayi bai yi ba. To me wani aiki aka ba mu? Mu ba ci aka yi mai hukunci ba. Kawai ku je ku bi duk ƙorafe-ƙorafen ɗaya bayan ɗaya, daki-daki, ƙafa-ƙafa, kwabo-kwabo, ficika-ficika, ku tattaro, ku tsatsefe, ku yi musu rambul, ku kawo babban ainihin gida. Aikinmu kenan. In ba haka ba, ina da ra'ayi ko masu ƙorafi suna da ra'ayinsu, duk ba za mu kawo wannan ba. A'a, ku tattara abin da aka faɗa na zargin. To haka muka yi wa takardun filla-filla, muka fitar da su, kuma mai girma sakataren ƙaramin kwamiti duk ya ɗauki komai da komai. Kuma da yardan Allah ya muka ƙare sai mu ce to ga abin da muka gano. Takardun nan mun bi su da masu ƙorafi da masu rusa ƙorafin, illa iyaka shi wanda ake tuhuma sai a kirawo shi bisa ƙa'idar da take cewa wato ainihin almuttahamu bari'un hatta tathbuta idanatuhu. A har kullun shi tuhumamme kubutacce sai an tabbatar da laifin shi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma abu ne muhimmin gaske, wato albayyanatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar. Shi wanda ke ƙara ya tabbatar da haka, za mu kira ta su masu ƙaran ma, to ku ƙara tabbatar mana da zargi kaza da kaza. Duk an sa mana clip ɗin bayanin, duk mun gani me ya faɗa, mun tattara su. Amma ina ƙara jaddada muku, ba muhallin mu mu yanke hukunci ba ne tuku. Mu ga aikin da aka ba mu, kuma abu ne da ya shafi ƙasa ta, gari na, jiha ta, gidanmu. Dole a haɗu a yi ƙoƙari a toshe duk abin da yake ba mai kyau ba. Kano alkhairin ta ya ƙara dawowa, albarkata ta ƙara yawa. Mu yanzu fitanar da ke damun mu, Mu daƙile yawan ƙwaya da ke addaban mu a Kano. Ba ina shiga wani fili ba ne daban. Domin dole ne mu haɗa kai mu yaƙi wannan musiba ta annoban ƙwaya da shaye-shaye da yara da ba su da aikin yi da yawan mace-macen aure ga fitinu iri-iri. To da haka wannan shine aikin da ainihin a taƙaice wannan ƙaramin kwamiti a yau wanda na gaya maka, kuma muna shiri za mu miƙa yanar rahoto ga babban gida na shura, kuma a sake kiran mu a kira wanda ake tuhuma an ce kaza kaza ya kare kanshi. Sannan sai mu zura ido mu ga menene kuma zai biyo baya. Roƙon Allah muke cikin ramashi da taimakon shi da tausayin shi da agajin shi da tanyan shi ya ƙara ma Kano albarka, Nigeria albarka, ƙasashen musulmi albarka. Rashin tsaro Allah ya kore mana shi, yunwa Allah ya kore mana ita, rashin aiki Allah ya mana, duk wata fitina da talaulautuwa Allah kawo mana ainihin magani akai. A taƙaice, a dunkule, a core, a mulmule wuri guda, abin da zan gaya muku kenan. Wallahu a'lam.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.
Salatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka yan uwa, ina mana sallama in ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wani yanayi ne tilasta in gabatar da wannan jawabi saboda dambarwar da ake da ita a Kano akan wasu jawabai na Mallam Abubakar Shu'aib, wanda wasu daga cikin mutane suke ganin dole ne a yi masa hukunci akan laifin da bai aikata ba, wanda suna yin wannan ne saboda dalilai kamar haka. Na farko, suna yin maganan nan ne akan saboda mai yiwa nasu malamin yayi, an nemi a zauna da shi ba bai yadda an zauna ba, wanda da ƙarshe dai aka yi wannan zama. Bayan wannan zama malamin ya janye, daga baya zo ya ce bai janye ba, aka je kotu aka tabbatar ya yi laifi, aka hukunta shi. To wannan ya sa suna son dole a ce namu shi ma ya yi, wanda shi kuma addinin musulunci addini ne kawai na adalci. A tsaya a yi adalci, wanda ya laifi ya yi laifi, wanda bai yi laifi bai laifi ba. Wannan yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Wani gurin ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist, ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Aya farko ta magana adalci ko a karan kanka ne ko akan iyayenka ko akan makusantanka. Aya ta biyu ta yi nuni cewa ai adalci, kar kuma kiyayyaka da wani mutum ta sa ka ki masa adalci. Kai adalci, adalci shine ke kusa da jin tsoron Allah. In mun kalli hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min amiri ashratin illa yu'ta bihi yawm al-qiyamah. Ba wani mutum da zai jagoranci mutane 10 sai an zo da shi a ranar alkiyama maglulan, yana ɗaɗɗaure a cikin sarƙoƙi. Sai yake cewa wato ya fukkuhu adlu, ko dai adalcinsa ya warware shi, au yubiquhu jawru, ko kuma zaluncinsa sai jefa shi. To akan wannan abin da muke kira shine ai adalci, ai adalci. Kuma mu sani wato wannan adalcin shine zai tabbatar da gaskiya, mai laifi ya daina, wanda bai laifi ba kuma ya samu sauƙi tun da bai yi wannan laifi ba. To ban dalilin da yasa ne wannan magana shine a gwamna ya yi rifarin wannan magana zuwa ga shura, ya yi rifarin wannan magana zuwa ga shura. Labarin da muka samu a shuran nan, an yi constituting committee na mutum guda 9. Wannan mutum guda 9, ɓangaren Tijjaniya suna da guda 3, ɓangaren Kadiriya suna da guda 3, sai Izala aka haɗe mu a waje ɗaya, mu muna da guda 3, kaga guda 9 kenan. Sannan sai aka sauko waɗansu mutane guda 2 wanda su ma kyakkyawan zatonmu, zato ne, kyakkyawan zatonmu suna da alaƙa da ɗariƙa, dan ɗaya daga cikinsu an ce mana ana yin maulidi a ƙofar gidansa. To kaga kenan su suna da mutum 8, mu muna da mutum 13, wanda kaga wannan tun daga nan gurin babu adalci a constitution na wannan, wato a component na wannan wato kwamitin, kamar babu adalci a ciki. Domin yanzu idan aka zo aka yi kikikaka sai aka ce a ƙuri'a, kaga yan Tijjaniya da Kadiriya za su haɗe a guri ɗaya, mu muna waje ɗaya, su suna da mutum 6, mu muna da mutum 3, sannan ga ƙarin waɗancan mutum biyun, ko mu suka jefa wa ƙuri'a sun dai defeating mu.
To da haka adalci a nan gurin shine wannan kwamitin ya ƙunshi mutane daidai da daidai. 'Yan ɗariƙa sunan Ƙadiriya da Tijjaniya duka 'yan ɗariƙa, sunan Ƙadiriya da Tijjaniya duka sufaye. Amma in an shigo cikin wannan umbrella akwai Tijjaniya a nan, akwai Ƙadiriya a nan. Kamar yadda mu ma sunan mu Ahlus Sunna gaba ɗayan mu, wanda a cikin mu akwai Izalar, akwai ƙungiyar Izala, akwai kuma Salafiya, waɗanda su ba sa ƙungiya, kawai sunna suke yi. To da haka adalci in za a yi shine an ba Kadiriya mutum uku, an ba Tijjaniya mutum uku, to za a ba wa ƙungiyar Izala mai shugabanci a jihar Kano ta Dr. Abdullahi Usman Pakistan, ta Dr. Abdullahi Sale Usman Pakistan, to a bashi, a basu guda ukun su. Yan Salafiya wanda ba sa yin ƙungiyar Izala amma ahli sunna ne, su ma a basu mutum guda uku, kaga an samu 12. Sannan waɗannan neutral ɗin da za a sa Salafiya, in ko ba haka ba su kawo mutum ɗaya, mu ma mu kawo mutum ɗaya. In an yi wannan shine an yi adalci. Amma da wannan tsarin, gaskiyar magana, mun kalli yadda aka haɗa wannan wato kwamiti da aka ware je su tantance wannan korafe-korafe da aka kawo, to mun fuskanci cewa tun yanzu babu adalci a ciki. Mun fuskanci cewa wannan babu adalci a ciki. Wannan shine abin da muka fahimta, babu adalci a ciki. Mu kuma abin da muke so shine ai adalci, domin Allah ya kira zuwa ga adalci. Shi yasa Allah da ya turo Annabi Dawud ya ce, "Ya Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ard," sai ce, "Fahkum bainan nas bil haqqi wala tattabi al hawa an ta'ad." Da haka abin da nake so a yi shine wannan componentin, wannan formation da aka yi na wannan kwamitin, to lalle ya riski mutane daidai da daidai. Wannan shine abin da muke buƙata. Kuma ko dokan Najeriya muka duba, za mu ga cewa a dokan Najeriya akwai waɗansu abubuwa guda biyu da ake kiransu principle of justice, wanda ɗaya suna kiransa nemo judice in causa sua, wani kuma suna kiran ɗayan audi alteram partem. Wannan abubuwa guda biyu, audi alteram partem yana magana ne a ba mutum right, a wannan right ɗinsa na fair hearing, a saurare shi, a ji, a ba shi lokaci ya faɗi hujjojinsa da dalilansa. Shi kuma nemo judice in causa sua yana nuni akan cewa a'a, ba zai yi ba mutum yana cikin case kuma ya zama party a cikin case ɗin. Wanda kowa ya sani, wa'ancan mutum tara da aka sa daga cikinsu, mutum shida da aka sa ɓangaren ɗariƙa, daga cikinsu akwai Nura Arzai. Nura Arzai kowa ya san yadda suka bubbuga da Malam Lawan Triumph akan sharrin da yawa Malam Ja'afar na ta'addanci, wanda sai da ya je gurin hukuma ya rubutu ya janye maganarsa. Kowa ya sani yadda Malam Lawan da su Bazallahi ba za su jitu ba, ta hanyar Malam Lawan ya yi bayani akan littafin mahaifinsu da kuma mahaifinsu da sauransu. Sannan na uku shine Maɗatai, kullum yana daga cikin mutanen da suke Malam Lawan raddi in yayi magana. Wa'annan duka an ce su tantance ƙara, kuma suna da wani abu a zuciya akan Malam Lawan. To ta ya za a yi wannan ya zama adalci? Shi ma wannan ba mu yarda da shi ba. Yau idan kowace ɗariƙa ita ta bayar, to sun wakilci ɗariƙarsu da su da sauran mutanensu, sun zama su shida suna wakiltar ɗariƙarsu. To mu ma a bawa Izala mutum uku, a bawa Salafiya mutum uku, an zama 12. Wannan neutral ɗin, ko dai a ɗauko neutral na gaske daga cikin mutanen gari, ko kuma su su ba da mutum ɗaya, mu ba da mutum ɗaya, a nan ne za a yi adalci. Kuma wannan adalcin shi muke nema, ba ma neman wani abu bayan adalci. Ba can muka a ce malam bai yi laifi ba ko ya yi laifi, amma dai mun san ji akwai zalunci a ciki, a ringa danganta abin da Malam Lawan ya na rushe waɗannan hadisan da kuma yin bayani na cewa a'a, ita karama tana zama karama ne idan tana hannun mutumin kirki, amma in ba ta hannun mutumin kirki to nan ba a kiranta karama, wanda ya ja Malam Lawan ya wannan misalai nasa don mutane su ƙara fahimta dalla-dalla. To da haka abin da muke rufiya shine lallai aiwa Malam Lawan adalci, ai mana adalci. In an mana adalci za mu karɓa, in ba a mana adalci ba, wannan in ma shari'a aka yi ba iya Kano za ta tsaya ba. In an gama a Kano za a je gaba, za kuma a je gaba in Allah da kuma justice shine zai prevailing, ma'ana a cikin wannan ƙara justice ne zai yi nasara, amma ba wai injustice ba. Adalci ne zai nasara, ba rashin adalci ba.
Allah ta'ala ya samu dace. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawwa, suna na Garba, ina kira ne daga Lagos.
Na'am.
Yawwa, na ce a ga akan kadiyan Sheikh Lawal Triumph nake kira.
Na'am.
Na ce na ga rubuce-rubuce da manganu da kuka yi a kai.
Na'am.
Amma dan Allah dan Annabi, gaba ɗaya a Izala, ɗarika, kowa har ɗan ƙur'aniyun, kowa na son Annabi, babu makiyin Annabi.
Na'am.
Amma abin da nake so mu sani shine wani zubin malumma idan suka hau mumbari, speaker na gabansu, suna yin wasu magana da suke samun tuntuɓa a ciki.
Na'am.
Suna samun zamiyan kafa a cikin wa'annan maganganun.
Na'am.
Idan sun samu a matsayinmu na almajirai wa'anda su wa'annan malummanmu ne, in sun yi, mu faɗa musu gaskiya cewa kun yi kuskure a wuri kaza da bai kamata ba a ta janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun yi kuskure, ku yi gyara ko ku yi magana ko da audio ku yi, ku ce eh, nan wurin na yi kuskure, tunda ni dan adam ne, ajizi ne, zan iya yin kuskure.
Na'am.
So ina ganin idan aka yi haka, ina ganin cewa ba za mu dinga kariya ba blindly, mu dinga kariyan ko da mutum a kuskure mu kare shi a makance. To duk da dai na ga kayan manganu shi sa na duba kame na kira shi, na ce wani professor din ka taɓa ganin shi? Ya ce kun taɓa zama kai da shi, ku zauna ku ɗan yi alaƙa kamar na minti 5, minti 6? Ya ce a'a. Ta ce to bai kamata ka dinga cancakan shi ba, saboda idan ka zauna da Makari za ka san cewa siffa ne Makari na mutumin
Ka shiga abin da ba shine sa ka kira ni ba, saboda ba ka san me nake ka kira ni ba. Ka girmama lokacin ka, ka girmama nawa.
Eh, to gaskiya ne.
Ka tsaya kan abin da ka kira ni. Ba da abin da yake ranka zaka ta gaya
Eh, kan wannan bangon shi yasa na kira ka. Amma ina faɗa abin da yasa na karo to ba maganar Makari, saboda ina in gaya ma cewa na taɓa kiran shi Malam Abubakar Triumph na mai magana. Mun taɓa yin waya da shi, ina da numban shi. To kawai na kawo ma wannan ne saboda in fari ka san cewa ina da numban shi. Na taɓa gaya mai a irin wa'annan abubuwan, na taɓa kiran shi personally, amma a nan wurin ni na ga kuɗin da ya kuskure, kuma ina ganin ku da kuke kusa da shi, da na ga ku dukkanin kuke ya ga ku ce mai a akwai kuskure a nan wuri kaza, sai a ɗan gyara ko da a mutane bayani. Ina ji.
Abin da tana baka dama ka yi magana. Na za juya ta. Saboda ban san me ka zo da me kake so ka faɗa ba, amma dai na ji abin da ka faɗa.
Eh, shine abin da ma nake so.
Abu na farko ka sani.
Na.
Kamar yadda na gaya wani jiya.
Na.
Ba kowane idan malami ya yi magana.
Na.
To malami ne ɗan uwansa zai iya auna maganar a ma'aunin ilimi ya gane cewa kuskure ce a gyara mar.
Na.
Ba jahili ba.
Na.
Saboda shi jahili abin da yake da ma kuskure ba lalle ba ne ya zama kuskure.
Haka.
Ka fuskance ni?
Na fahimci sosai.
Kamar yadda nake ta yawan yin misali. Za ka zo ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu. Sai jahili ya ce baka girmama Annabi ba, kamata ya ka ce yayi wafati. Ya ganin sa kalmar wafati ita ce aka girmama Annabi. Sai muka hango tarihi ya haddace Abubakar Siddiq, Allah ya kara mai yadda, wanda ni da jahilin duka ya fi mu sanin daraja annabin, ya fi mu kuma ladabi. Ran da annabin ya mutu sai miƙe ya ce man kana ya abudu Muhammadin fa inna Muhammadu qad mata. Duk wanda yake bauta Muhammadu ya dina, Muhammadin ya mutu. Bai ce yayi wafati ba. Sai saboda kai kamar Abubakar Balarabe ne, ya iya larabci, ya san kalmar wafati, ya san kalmar mata.
Ba ta haka.
Sai ya ce wa man kana ya abudullaha fa inna Allaha hayyul la yamutu. Wanda kuma Allah yake bautawa to ya ci gaba da bautawa Allah. Allah rayayye ne, ba zai mutu ba. Abinda nake misali ne na a nan gurin muhallin shahid. In ta jahili za a bishi a ganin sa in ka ce annabi ya mutu kai kuskure. Ina fatan ka fahimce ni. To saboda haka ya kake cewa?
Ina fahimtar sosai.
To saboda haka ina so ka gane cewa ba duka abin da jahili yake kallo a matsayin kuskure ba ne zai zama kuskure.
To yanzu mu ɗauka mu koma kan maganar Malam Lawan ɗin da ka zo da ita.
Eh, to dala ko ka koma in dan jefa wani magana a nan da Allah. Na ce ai a cikin waɗanda suka ce Sheikh Malam Lawan ɗin akwai kuskure, ai hadda malumman, ai ba wai jahilai kaɗai ba ne suka yi magana.
Ba lalle ne ya zama haka ba.
Eh, to ni na ji malamin da ya magana a nan Lagos ɗin da muke.
Ba lalle ne ya zama haka ba.
Babban malami ne.
Shi wannan zan baka misali, zan zo kai.
Okay.
Zan zo kai a cikin kaɗan yanzu in Allah ya yarda. Shi wannan point ɗin da ka kawo zan zo kansa, ka riƙe.
Eh, okay.
Mu koma kan maganar Malam Lawan.
Na'am.
Maganar Malam Lawan, idan aka ce da kai malami ya yi kuskure ɗin kamar yadda ka faɗa.
Na'am.
To muƙaddara kuskure ne, ya amsa tuna kuskure.
Na'am.
Me ya kamata mu yi? Kamata ya mu ce a ɗaure shi, ko kamata ya mu ce malam nan gurin kuskure ne, mu gabatar da kuskuren a ilimi, in ya tirje ya ƙi karɓa sai a yi amfani da ƙarfi a hana shi magana? Ko kuma kamata ya Eh, ko ya taɓa yi.
Idan bai taɓa yi ba. Idan bai taɓa yi ba.
In zai kuskure, a'a, ai da an kuskure ba za ka yi sau ɗaya ba. Ai dama wanda ya kuskure goma zai ƙara. In dai annabi Adam ne ba bai. Ba wanda ke yin kuskure sau ɗaya. Abin da ake so in za ka kuskure sau 100, in an gyara maka karɓi gyaran.
Eh, gaskiya ne.
Dan haka yawa, dan haka ka fita daga magana kuma ta ilimi. Ba sau ɗaya ake yin kuskure ba.
Okay, to.
Kullum ana kuskure.
Kana ganin ya zaka ce akan shi ma irin wannan da Abdul Jabbar da shi ma yake ta kuskure, yake ta kuskure?
To abin da yake maka magana. To madalla, tunda kai gwai magana Abdul Jabbar. Dama so nake dama so nake in gane kana cikin yan san ai mutuwar kasko.
Bari misali na bayar da
To madalla tunda ka zo.
A ni ba na cikin aluba, ni ina zuwa ma karatun Sheikh Malam Abubakar Triumph.
Malam ya haƙuri, tunda kai haƙuri, tunda na haƙuri kai magana. Kuma kai kake da baka san me nake yi ba.
Ba nan nake ba.
Kana ji na? Tunda kai haƙuri ne magana.
Ina ji.
Na yi haƙuri kai magana. Baka san me nake ba, kaga dole kai ma ka bani lokaci in magana, in ba haka ba kai fa ka kira ni. Ni wata kila ma bani da lokaci, ko ka dan kana lokaci ka kira ni.
Wallahi ban da lokaci, Juma'a zan wuce ce dai in kira.
Amma kai ka kira ni.
Ni na kira haka.
To ni ne zan ce maka wanda lokaci ba wanda ya kira ba. In wanda ya kira ba da lokaci, ba bai ma san abin da yake ba.
Eh, to shi ke mu yi magana ta lokaci.
In ka ce baka da lokaci ka kira ni, to ai ka zaɓi kanka. Dole kana yin abu ne idan kana da lokaci.
Mu je zuwa.
Ni ne zan iya cewa ban da lokaci, ni mai daga waya. Abin da nake maka magana
Gaskiya ne.
shine a Abdul Jabbar da ka kawo.
Na.
Da gwamnati ta zauna da shi da malamai ta nuna man nan gurin kuskure ne. Da ka kawo, ya ce na karɓa al'umman musulmi na yi kuskure?
Bai ce ba.
Ya yadda da ya koma tafi gida ya ci gaba da yin maganganun da suke nuna yana kan bakasa, ko bai ci gaba ba?
Ya ci gaba.
To wannan kaga shine ba za ka hada ba. Abin da na faɗa ka kiyaye kalmata. Na ce in malami ya kuskure, abin da ya kamata a ɗaure shi ko kamata ya yi a zaunar da shi a nuna man nan gurin kuskure ne.
A zaunar da shi.
Idan ya ki karɓa, ni ma da bakin ya nace da kai sai a hukunta, ba haka na ce ba?
Haka.
To da ka kawo magana da ai ba ta hau ba, shi an zaunar da shi ya ta kadirance ya ce ba zai karɓa ba.
To ai idan ka tuna Shek Eh, haka ne, idan ka tuna Sheikh Abubakar Lawan Triumph shi ma last time ina jin an je haka har aka kai shi ba wurin 'yan sanda, ina jin last time.
Ni da kai mun shaida wannan. A'a, za ka ji. Gurin 'yan sanda hukuma ne. Kakka fita daga milla.
Hukuma
Duk wanda aka yi gun 'yan sanda, gun hukuma aka kai shi. Malam Abdul Jabbar ba kotu ko gun 'yan sanda aka kai shi ba. Malamai tsaran yi a ilimi aka haɗa shi da su, aka ce ga abin da yake shine daidai. Kuma kayan da bai karɓa ba. A 'yan sandan da aka kai Malam Lawan Triumph, ko Malam Lawan Triumph bai da gaskiya, wataƙila zai iya kure su ta fuskar ilimi, ko shi ne bai da gaskiya.
Sosai.
Ai mutum in ya fi ka ilimi, iyakan ƙarya ma sai ya kure ka.
Haka.
To saboda haka kakka sauka idan gaskiya kake nema. Ai idan mutum ya kuskure, ka lura waɗanda suka ce Malam Abdul Jabbar ya yi kuskure, a Malam Lawan ya yi kuskure, magana suke akan cewa gwamnati ta kama shi ta hukunta shi, ba ta aka yi Malam Lawan nan gurin akwai kuskure kuma iya aka nuna maka kuskuren a ilimi. Sa ba ka yana min kuskuren da kika ba, saboda kila na fi ka gaskiya. Ka bance ni?
Na fahimta.
Ba da abin da kace min kuskure mai zan ce to yi na gyara. In na fi ka gaskiya ba zan karɓa ba. Ka fuskance ni ko?
Ina fuskantar.
Abin da nake so in kai ka a ƙarshe.
Na'am.
Abin da Malam Lawan ya faɗa, duk wanda ya ji bayaninsa da karatunsa. Abin da yake magana shine mu'ujiza. Abin da a fahimtar kamar aka maka lawo, me mu'ujiza?
Mu'jiza abin ne da Allah yake ba wani ko da yake ba annabawa.
Zababbu annabawa zababbe da bai ba kowa ba shine mu'jiza.
Na gode ɗan gari. Wato kaga fahimtar mu ɗaya da ke mu'jiza ita ce abin da wani aka keɓance shi da shi wanda ba wani mai shi sai shi. Inda za a baka abin da kowa yake da shi, wannan abin ba zai zama mu'jiza ba. Haka ne ko?
Haka.
Yanzu ba aka zo ka ce an yi ni da suma da hanci ba, saboda wannan kowa ma iya da shi.
Eh, sosai.
Amma in aka yi ni ina iya tafiya akan ruwa kuma ba tsafi ne ba. Kaga wannan mu'jiza ce dan Allah ya nuna cewa wannan zababbe ne.
Sosai.
To malam Lawan abin da yake so ya kore kenan, cewa ka jinginawa annabi abin da kowa ma yana da shi ba girmama annabi kai ba. Ka jinginawa annabi abin da shi kaɗai yake da shi, shine ka girmama shi, ka mutunta shi. Ka nuna cewa ya fi kowa. Amma in ka zo ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin tafiya yana cin abinci, to ai kowa ma yana yin tafiya yana cin abinci, baka girmama shi ba. To dan haka sai ya zama a misalin da zai dan yana cewa kowa yana da wannan abin da kake faɗa cewa annabi ya da shi, sai ya ambaci nau'in waɗansu abubuwa da ake ganin a babin misali ma bai kamata a jingina annabi da wannan abin ba.
To inda kuskure ne.
To kaga in a nan gurin babu kiyayya, gaskiya ake so. An fahimci manufa ta kenan mai kyau ce, kuma abin da nake faɗi gaskiya ne, kawai lafazin za a gyara mu. Me kawo magana daure ni?
Wa. Yau ai ba maganar ɗauri dama.
A'a, ba haka bane, ba haka bane, maganar ɗauri ce.
amma kuskure ne
Wa kaji yake ce muƙabala bai amsa ba?
Ai last time ni ba maganar gayyata muƙabala nake yi
wanda yake ce muƙabala bai amsa ba.
A dan uwa, wato ni ka gane sanadiyyar abin da yasa na kira.
A'a.
A'a, dinga ji na, dinga ji na, dinga ji na. Ai lafazin da kake yi kai da na gani a TikTok da yasa na kira ka, kana ƙoƙarin kare shi cewa daidai ne, ba wani abu yan bidi'a waye waye.
Eh, haka ne, haka ne.
Yawwa, to wannan shine abin da ke cewa a'a, in mutum yayi kuskure a bari ya san yayi kuskure.
Kuskuren ake so ka kawo wa ilimi, shi muke tattaunawa. Fito min da kuskuren, wallahi yau zan yi bidiyo.
Dinga ji, siffanta annabi, ba da misalin annabi da wani dabba, annan ne kuskure.
A'a, ba ai ba siffanta A'a, ka je ka sake saurara, ba siffanta yayi yace yana kama da wani ba.
da ba ɗaya bane. Yace hatta akuya ana haifan su da kwalli.
Yawwa, saboda haka kenan dan ya nuna me kenan haifar da abu da kwalli ba baiwa bace.
Idan ana magana ni ko kai, ana iya ba da misalin haka. Dan uwa, ina so mu gane janabi.
Tambayar da ne maka, idan ma ya zama cewa misalin da ibayan ya kamata a canza wannan misalin.
Ko please su abin da nake faɗa
Babi ne na daure ni ko babi ne abin da faɗi gaskiya ce?
Ba babin ɗauriya bane. Ba babin ɗauriya ba, ai abin da na faɗa ma tun farko nace ya kamata ko da voice A'a,
To ka je ka gaya masu cewa daure munafukai ne mukiya. Sai in gane kai ma kana bayan gaskiya, kuskure kake so a gyara.
Yawwa, ai idan ka ji magana da na faɗa ma tun farko, nace da akwai voice zai ya ce a'a, wurin misali haka na yi kuskure, dan Allah wannan ba misali nake so in bayar ba ne da dai a ɓangaren a janabin annabi. Ai magana na ma tun farko kenan, nace ko voice sai yayi ko audio yayi a yada.
A'a, yanzu zan Kana ji na?
Na cewa na kuskure a wurin misali.
Duk mutumin da yake masoyin Malam Lawan ne, ahli sunna ne. Da wanda aka yi karatun, ai ba a ɗaki ya karatun ba, a masallaci ne.
A masallaci ne sosai.
Babu wani mutum da ya ji kaikayi a ransa cewa annabi aka taba, sai mukiyina ne zai gane cewa nan gurin annabi da taba. Ai kuskuren ma ina nuna maka ban yadda da kai kuskure bane. Alai Garba, yanzu barin tambaye ka. Yanzu ya za a yi ka zo a tsakiyar mutum 100 ka yi magana, kai kuma kai zagi, kai a shari'a, duk mutum 100n nan ba wanda ya gane a sharce sai mukiyinka, da dama kowa ya san mukiyinka ne. Ka da hi a hujja, jahili ne, ba da ilimi, ba zai tattauna da kai ba. Sai shi ne zai zo ya samu wannan mutum 100n ya ce kai jefa Alhaji Garba zagi yayi a gurin nan. Duk mutum 100n ba su gane Alhaji Garba zagi yayi ba. Su kuma da yaran su kai magana, amma duk ba su gane ba, sai yanzu mukiyinka ne yake zo ya nuna masa kai ba gane ba, tan gurin fa zagi ne. In zagi ne kana yin ashar, ya kamata wannan mutum 100n akalla 90 su gane zagi kai, in ma akwai 10 wawaye.
To gaskiya ne.
Amma yaya za a ce sai mukina ne kawai zai zo iwayar da masu jina cewa nan gurin zagi ne?
Bari baka
In na taɓa janibin annabi a rediyo Freedom Radio, ya za ce ba wanda iji sai wahe gari mukina ɗaya ce ya gane zagi ne.
To barin baka misali a wannan magana da kai. Gaskiya ne. Barin baka misali a wannan abin da ka faɗa. Barin so baka misali a kaman jam'iyya. Kamar yanzu APC da suke mulkan Najeriya. Yanzu su APC su suna ganin cewa wannan gwamnatin tana kuskure? Ai gani take yi ba ta kuskure. Sai NPDP ko NNPP su za su zo su ce wannan APC suna kuskure. Magana na biyu, ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar, duka abin da yake yi, su har yanzu in ka tartsa su cewa Abdul Jabbar kuskure yake yi, za su nuna ma kuskure yake yi.
Haka ɗalibai misalin naka irin na farko ne. Da misalin da ke da abin kake nufi, su wayannan na kusa da Malam Lawan, kana zargin ta yiwu saboda su suna son ki a ɓangaren ne suka yi sa ba sa gane wannan abin kuskure ne, haka kake nufi?
Ba wannan zargin nake masu, amma ina faɗa ma ƙarfin malanta. Idan malamin mutum ya kuskure, ɗalibai da suke zaune da shi, kowa ba kowa, wani in ya ji ba, wani in ya fahimta haka bai ne so ya yi magana ba saboda ina gaban malami.
To kana ji?
Dole dama sai wa'anda kuke abokanan husuma su ne za su iya su faɗa cewa a nan akwai kuskure. Kuma idan kowa daga baya ya zo ya ji, har wanda ba ƙungiyan ku ɗaya ba suka zo suka ji, da su ma za su ce eh to an farfaɗo da mu, a nan akwai kuskure.
To kana ji?
Mu faɗa ma juna gaskiya da adalci. Ni malam Triumph.
Wannan shine bambancin tsakanin da haka ji. Wannan shine bambancin ahlus sunna da dukkan wata ƙungiya da take gina bid'a. Su abin da ahlus sunna suka sani tun daga da har zuwa yau, duk ma wanda ya daga kan wannan ko ahlus sunna ne yayi kuskure, shine duk wanda yi kuskure to za a yi man raddi, ba a duba cewa a ƙungiya yake ko ba ƙungiya yake. Bari in baka misali. Baka san ana zauna tattauna muƙabala malamin izala ya saba malamin izala ba? Zan baka misali. Kwanan nan wani ya zo ya ce salatin Ibrahimiyya da annabi ya furta da bakinsa mai albarka bai kai darajar salatin abin nan, bai kai ladan salatin fati ba. Ka taba jin wannan ko baka taba ji ba?
Da ji wannan, wani Abul Fati ne.
To wannan maganar da ya faɗa, kuma wannan shine fa wanda yau iya cikin wanda suke jinya ma za a taɓa zanibin annabi. Yanzu nan gurin ya zagi annabi ko bai zagi annabi ba? Da yanzu da malam Lawan da i wannan misalin, tunda shi kowa san abin da yake nufi daban, ko da kai da kace misalin akwai kuskure, in sallama maka akwai kuskure, da wanda i kuskure amma daidai ya nufata sai lafazin da ya kuskure, da wanda izo ya kalli abin da annabi ko ya ce ba da daraja kamar tawa ne, waye zagi annabi?
Duka dai ba zagi, duka dai kawai dai abin da annabi, abin da ya fito baki annabi ya fifiko. Shi kuskure ne yayi. Ai duka ba zagi ba ne, sai dai kuskure ne saboda bai zage kowa ba.
Ka gane abin da ake nufi da kuskure, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Abin da ake nufi da kuskure shine in nufaci yin daidai kuma in kuskure. Kamar ina so in ce ya Allah kai ubangiji na ne, sai in manta in ce ya Allah kai bawa na ne. Ka kowa duk zai mun adalci ya san abin da nake so in faɗi kuskure. Malam Lawan, kai ma ka yadda so yake ya nuna wani abu daban na faifai kan annabi, amma abin da kake tuhuma misalin da i ne akwai kuskure. Ana jin haka ne ko?
Sosai haka.
To da wanda i wannan kuskuren kuma a ƙoƙarin ya tabbatar da daidai, da wanda miraran ya fito ba bisa kuskure ba ice har yanzu ina kan buƙata salatin wani mutum da aka haifa rana kaza ya fi na annabi, waye ya raina annabi?
Shi wannan da ya ce salatin wani ya fi na annabi, shi ne ya raina annabi.
To kuma wannan shi ne yake kallon kalmar Malam Lawan a matsayin gingimeniya ba ta
shi wa kenan?
Iya cikin shi Abdul Fatahin da ka ambata, da ba ka ce shi magana ba. To ka je ka ga bidiyon Ka je ka ga bidiyon sa na ce akan wannan kaida ta Malam Lawan shine na matsayin annabi yau.
ba Kano yake bayi.
Shi wannan yau shine matsayin annabi, da jarumin annabi. Wannan wanda kace da bakin ka ya raina annabin, ya ce salatul fati ya fi na annabi. Shine yanzu kuma ya fito a matsayin kwamandan annabi tunda ga makiyinsa ana rigima da. To da haka kaga magana ka zaka koma kanta siyasa.
Ni dai ba na kira ba ne akan shi magana saboda ni ban ga maganar shi ba. Ni na kira ne on behalf of magana da na gani.
Dan yi ka kira wani? Ai misali ne. Abdul Jabbar da ka shigo da shi dan yi ka kira wani?
Ba dan shi na kira ka ba.
To dan me
amma kawai misali ne jawo na kawo Eh, ai dama ba na fushi ba ne saboda ka kawo min shi dan uwa.
wani ba?
Ni ba fushi nake ba, faɗa
nake ne dan kowa ya gane.
Eh, na fahimce ka sosai kuma na gane da ne so. Ni ina ga ma Malam Lawan Triumph. Malam Lawan Triumph mutumi na ne, kuma har na baka misali na sha in kira shi daga Lagos sosai, na sha in kira. Na taɓa zuwa karatun shi ma sau ɗaya har muka gaisa.
Kusan matsayin mu ɗaya da kai, kana ji?
Eh.
Ni da kai mun yadda cewa in na fahimce ka daidai. Ni da kai mun yadda cewa Malam Lawan yana ƙoƙarin ya nuna fifikon annabi, yana da abubuwan da shi kaɗai ike banta da su, wanda ba wanda aka yi wa sai su ne suke nuna girma da daraja. Abin da ake anewa kowa dan an yi maka ba wani misali ba ne ba. Ni da kai duk mun yadda cewa manufan Malam Lawan shine isar da wannan saƙon.
Sosai.
Amma inda muke magana shine kawai kana ganin misalin da ya kawo.
Da ya kawo.
To misalin bai dace a jingina shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine kadai fa inda muke magana ko ba To alhamdulillah, to kaga kai baka da damuwa.
shine kadai, eh.
Abin da zan ce baka da damuwa, kaga kai ko da a ce an tabbatar da wannan kuskuren, kai abin da kake so a gyara lafazin, A kiyaye lafazin.
Na kira shi Lawan Triumph bai ɗauka ba ne.
Amma ba manufarka ita ce irin manufar wa'yancan da su kuma suka ce abin da mu muke karewa. In ka kula, wa'anda muke wa raddi su ba abin da kake tuhuma suke tuhuma, su tuhuma su yi ne Malam Lawan batanci wa Annabi. Kai kuma kana nuna cewa girmama Annabi zai ya kuskure a wani guri, ya kamata ya gyara.
Ya kuskure.
Ba haka ba ne ba?
Ya kamata a gyara.
Yau wato su kuma wanda muke wa raddi Su kuma wanda muke wa raddi ba shi ne da'awarsu ba, su da'awarsu Malam Lawan batanci yayi wa Annabi.
a gyara shi kenan.
Da ka fahimci cewa waɗanda muke wa raddi daban, ba irin fahimta kuɗi da su ba.
Na fahimta.
Kai fahimtar ka shine Malam Lawan yana kan daidai kuma ba shi da manufa ta ita ba Annabi, amma ya kuskure a wani guri, ya kamata ya gyara.
To kaga kowa fahimtar shi daban
To malam da Amma kuma su Wa'ancan da muke wa raddi su ba suna da'awar Malam Lawan yayi kuskure ba ne a ƙoƙarin girmama Annabi.
Kowa fahimtar shi daban dama. Sai haƙuri.
A'a, su suna da'awar Malam Lawan ya taɓa mutuncin Annabi ne kawai da manufa. Kaga da'awar taku ba iri ɗaya bace ba.
Ba ɗaya ba ne gaskiya tsakani da Allah.
Yau wato Ni yanzu in ni ne, ko da ma abin da kake gani ɗin nan lafazin na san ba kuskure ba ne, idan mutum ya kiran da irin manufar da ka kira wani yanzu, ai zan iya gyarawa in daina kawo lafazin da Malam Lawan ɗin ya kawo, saboda ai me na san akwai wani Alhaji Garba daga Lagos, in ji magana ba ta yi mata daɗi, to ko da kuskure ne, a ko da kai ne akan kuskure, zan iya gyara wannan lafazin in daina amfani da shi, tunda ka yadda ni da kai duka muna son mu girmama Annabi ne, amma.